Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma. Waje Hajiya Asma'u kenan, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi rayuwarta a ranar 13 ga watan 7 shekara ta 2020 bayan 'yar gajeriyar rashin lafiya da ta fama da shi. Allah ya Ubangiji, muna roƙonka ka jiƙanta da rahama, ka sa Aljannatul Firdaus makomarta, ka sa mutuwa ta zam hutu gare ta, amin. Ko ba komai dama faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala ne na cewa kullum nafsin za'iqatul maut, wato dukkanin mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Muna ta ƙoƙari kamar yadda muke sanar da ku a baya zuwa kuma yanzu, wato muna sanar da ku dukkanin wani mutuwa musamman da ya jiɓanci matasa ko matashiya, ba don komi ba domin yake zama izina, yake kuma zama aya mabayyaniya gare ku, domin mu sani cewa mutuwa ba ta kasancewa akan tsufa ko kuma yarinta. Da zarar lokaci ya yi, ba makawa ana amsa kiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana so ko ba a so, an shirya ko ba a shirya ba, an tanaji guziri ko ba a tanada ba. Ya kamata dai wannan ranar da ba mu san yaushe za ta zo ba, mu yi mata kyakkyawan tanaji. Ya 'yan uwa musulmai, kar mu bari ranar nan ta riske mu a yayin da za mu kasance masu da na sani tun daga mutuwarmu har kwanciyar kabarinmu har lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tashe mu domin mu ƙidaga ko mu yi ƙidayar abin da muka shuka. Ya Allah, muna tawassali da kyawawan sunayenka guda 100 ba ɗaya. Ya Allah, muna tawassali da annabawanka da manzanninka baki ɗaya. Ya Allah, muna tawassali da dukkanin waɗanda ka aiko ko kuma ka ambata a matsayin annabawa, da waɗanda ka bayyana mana a cikin littafinka mai tsarki, da waɗanda baka bayyana mana ba. Adadinsu guda 124,000, da waɗanda ka bayyana mana guda 25 a cikin littafinka na Alkur'ani mai tsarki. Allah ya Ubangiji, ka taimaki musulunci da musulmai. Ya Allah ya Ubangiji, ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Allah ya Ubangiji, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah ya Ubangiji, ka haskaka addininka a faɗin duniyan nan baki ɗaya. Ya Allah, ka nuna gaskiya gaskiya ce kuma addininka ita ce gaskiya, ka ba mu ikon ci gaba da binta. Sannan ya Ubangiji, ka nuna kafirci ƙarya ne, ka ba wa masu rabo ikon guje mata domin su zo ga haske, shine addininka na Islama. Daga ƙarshe kuma ita Hajiya Asma'u da ta riga mu gidan gaskiya, Allah ka karɓi baƙuncinta, ka ba 'yan uwanta haƙurin juriyar rashin.